Masana'antar Kannywood masana'a ce wadda tana shirya fina-finai cikin harshen Hausa. A shekarun da ta shuɗe, masu shirya fina-finai a masana'antar Kannywood sun yi ƙoƙarin wurin shirya fina-finai masu ma'ana. Za mu kawo muku fina-finai guda huɗu wanda suka fi fice da ma'ana a masana'antar Kannywood a 2019. Na huɗu shine Yanayi. Wannan kuma labarin wata harija ce, Hajiya Shafa'atu Zainab Indomie, wacce mijinta dattijo ne ya rasa rayuwarsa a ƙoƙarin na biya mata buƙatar ta irin ta aure. Bayan mutuwar tasa sai ta koma mai biye-biyen samarai don yin lalata, abinda a turance ake cewa sugar mommy. Sai take yaudaran samarai don samun biyan buƙatar sha'awarta, ciki har da ɗan uwan kanuwarta da kuma saurayin da 'yarta za ta aura. Daga ƙarshe dai al'amuran suka juye mata baya. Fim ɗin yana ƙoƙari da darussa ta hanyar gargaɗi daga faɗawa harkar biye-biye ta sugar mommy. Sanusi Oscar 442 ne director, sannan Naziru Ɗan Hajiya shine kuma producer. Na uku shine Tsalle Ɗaya. A hankali dai masu shirya fim a Kannywood suna dagewa wajen zaɓar abin da za su yi fim a kai. Tsalle Ɗaya wani shiri ne game da yadda satar mutane don kuɗin fansa ya yawaita a Najeriya. Wasu lokuta mutane sukan yi karya an sace su ko 'yan uwansu don samun kuɗi wajen wani. A wannan shirin Jamila Nagudu ce ta kitsa makircin satar ɗanta don samun kuɗi a wajen mijinta Ali Nuhu. Lokacin da 'yan sanda suka yi bincike sai suka bankaɗo wasu ɓoyayyen al'amura masu tayar da hankali. Daga ƙarshe dai a hakan ɗan nata ba a samu kuɓutar da shi ba. Fim ɗin ya dace da wannan lokaci kuma yin irinsa ba ƙaramar jarumta ba ce. Nagudu da Tima Yola da Daso da sauransu suka taka rawan gani. Na biyu shine Hauwa Kulu. Wannan shi kuma yana bayar da labarin wata da aka taɓa yi mata fyaɗe wacce ta girma ta zama alkali, ba ta lamuntar rashin gaskiya. Sai dai an taɓa kawo mata karar wani lamarin da ya tayar mata da tsohon miki, har ma ya kusa ya saka ta yin rashin gaskiya. Hajara Usman ita ce ta ceci Hauwa Kulu kuma ta tallafa mata wajen gina rayuwarta bayan da mai garinsu mai matuƙar son mata ya lalata ta. Daga baya sai ta wato Hajara Usman ta haɗa su da ɗanta Ali Nuhu wadda suka haifi yaro ɗaya. Wannan yaro shi ne ya yi fyaɗe wa 'yar aikin gidansu har aka kai lamarin gaban kotun Hauwa. Fim ɗin ya dace da wannan zamani sannan yana ɗauke da abubuwan jarumta. Zai yi tasiri ga waɗanda suka kalle shi. Na ɗaya shine Doya da Manja. Shi wannan fim ɗin babu kamar sa a Kannywood. Ya haɗo kan Hausawa da Yarbawa ne, biyu daga cikin manyan kabilun Najeriya uku, ta hanyar mu'amala da auratayya. Hafsat Idris ce a matsayin Bayarabiya a fim ɗin. Ta fara soyayya ne da Aminu Sharif Momo, Bahaushe ɗan sanda, wanda ya cece ta daga hannun wasu 'yan iska. Dukansu biyu sun fuskanci ƙalubale daga wajen 'yan uwa da iyayensu saboda bambancin kabila da ke tsakaninsu. Sai dai daga baya an shawo kan dukkan matsaloli sannan suka aurensu kuma suka yi rayuwa cikin farin ciki. Wannan fim ɗin ya cancanci jinjina saboda irin yadda sauti ya fito ral da yadda kowane jarumi ya yi matukan abin da ya kamata, musamman yadda Hafsat Idris ta kwalmata muryanta ta koma kamar ba Bahaushiya ba.
Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.